بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Laraba, insha Allahu, za mu gabatar muku da nafilfili wanda aka rawaita daga baki mafi albarka, baki mafi tsarki, baki wanda baya furtawa sai idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ya furta, ma'ana bakin ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai shin ka san abubuwan da ake gabatarwa na nafilfili a kowace rana da kowane dare nata? Ka san nafilar kowace rana da darenta? Shin ka san cewa kowane dare da kowane yini yana da nafila wadda ta keɓanci wannan yinin da wannan dare daga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To, insha Allahu da sannu za mu kawo nafilar kowane yini da darensa wanda hadisin ma'aikin Allah ya tabbatar cewa umarninsa ne, faɗakarwarsa ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Za mu kawo wa'innan nafilfili na dukkan kwanukan da ake da su na sati, ma'ana na tsawon kwana 7. Haka ne, kowace rana in muka faɗi nafilarta ta rana, to za mu faɗi nafilar da ake yi kuma ta dare, insha Allah. Ga mutumin da yake neman yardar Allah da afuwarsa, ya samu karɓuwa cikin ayyukansa, Allah ya karɓa masa, ya samu samun gafarar zunubansa, ya samu ‘yantuwa daga wuta, kai ya samu falaloli waɗanda ba sa lissafuwa, ba sa ƙidayuwa daga Allah, to ya gabatar da waɗannan nafilfili, insha Allahu zai sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar tashin alkiyama yana mai gaskiya cikin waɗannan zantuntuka na waɗannan nafilfili na rana da na dare, insha Allah. Kuma mutuwar mutum da alkiyamarsa za ta zo masa suna masu faranta masa kuma cikin sauƙi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai mu fara da nafilar ranar Laraba. Ma min shay'in budi'a yawmal arbi'a illa wa qad tam. Babu wani abu wanda za a fare shi ranar Laraba face sai ya cika da haske, sai ya cika da albarka. Insha Allah za mu fara da nafilar yau Laraba. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, daga Sayyidina Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara yarda a gare shi, qal, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man salla yawmal arbi'a, wanda ya salla a ranar Laraba, 12 raka'a, raka'a 12, inda irtifa'in nahar, yayin ɗagowar yini, yini ya ɗan ɗaga kafin azhar kenan ko, ya qara'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab, zai karanta Fatiha a cikin kowace raka'a, wa ayatul kursi marra, da ayatul kursi kafa ɗaya, wa qul huwallahu ahad thalatha marrat, da qul huwallahu ahad kafa uku, wal mu'awwadhatayn, da falaki da nasi thalatha marrat, su ma kafa uku uku. In yi wannan nafila, nada bihi malakun inda al'arsh, wani mala'ika a daidai al'arshin Allah zai kwalla masa kira, ya Abdallah, ya kai wannan babban bawan Allah, ista'ani fil amal, ai sai dai ka faru wani aikin, duk aikinka na masha'a na saɓan Allah, kusakurai ƙananu da matsakaita da manya-manya duka sun ruguje, Allah ya shafe su. Faqad ghafara laka ma taqaddama min dhanbik, Allah ya yi maka gafarar abin da ya gabata daga zunubinka. Wa rafa'a Allahu anhu azab al-qabr, Allah ya ɗaukake masa azabar kabari, wa dhiqatahu, da ƙuncin kabari, wa zulmatahu, da duhunsa, wa rafa'a anhu shada'id al-qiyama, Allah ya ɗaukake masa tsanance-tsanance da wahalce-wahalce na ranar alkiyama. Wa rafa'a lahu min yawmihi Amala nabiyyin, Allah ya ɗaukaka masa aikin annabi a wannan yini shi kaɗai. To jama'a, game da ɗaukaka aikin annabi ga bawa, ka samu aikin annabi, akwai zantuttuka a kai. Malamai suka ce a'a, ai ba wani abu ba ne ba, aikin annabin Allah cikakke shi Allah zai baka. Inda Allah ya bashi dama yayi wannan annabi, kai ma zai juye maka wannan ladan, kwatankwacin yawan ladan Allah zai baka. Wasu malaman suka ce ba haka ake nufi ba, ba wanda ya isa ya samu ladan annabi, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Wasu malaman suka ce ai fadlullahi ne, falala Allah ce, yu'tihi man yasha, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Tunda bai ce ba zai iya yi ba, ya ce zai iya bayar da falalar shi ga wanda ya ga dama. Suka ce Alƙur'ani ya yanke hukunci. Wasu malaman suka ce a'a, wannan dai hadisi, ire-iren waɗannan zantuka a bar su, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Daga Allah sai manzon Allah, su suka san me ake nufi da samun ɗaukakar aikin annabi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. To mun ji nafilar yinin ranar Laraba, sai mu jona da nafilar daren Laraba, yanda in ka bugi yinin ka bugi daren. Allah ka ba mu iko. To haka nake so mu tafi da nafilfilin. Ga wanda ya yi ta rana zai so lallai lallai ya jona ta dare domin ladan ya game. Allah ka ba mu ikon yi. Ina ɓangaren nafilfilin daren? Buɗo mana wancan shafin. To masha Allah, ga nafilar daren. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu qal, cewa shi ya ce, man salla lailatal arbi'a'i raka'atayn, duk wanda ya salla daren Laraba raka'a biyu. Daren Laraba ba ana nihin ranar Laraba da daddare ba, daren Laraba ranar Talata da daddare. Ranar Talata da daddare to shine daren Laraba. Ranar Talata da daddare, to a sani daren ranar Laraba ne, domin dare na riga yayi ne. An fahimta ko? Ya qara'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab, zai karanta ko ya karanta Fatiha kafa ɗaya a cikin kowace raka'a, wa qul a'udhu bi rabbil falaq 10 marrat, da qul a'udhu bi rabbil falaq kafa 10. Wa fi raka'ati thaniya, a cikin raka'a ta biyu, fatihatal kitabi marra, Fatiha kafa ɗaya, wa qul a'udhu bi rabbin nas 10 marrat, da qul a'udhu bi rabbin nas kafa 10. Yanzilu min kulli sama'in 70,000 malak, mala'ika 70,000 zai sauko daga kowace sama. Yaktubuna lahu thawab, za su ta rubuta masa lada na wannan ibada da ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama. Allah Allah, na masu neman tsira wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma miƙe. Ina wanda muka ɗebo ta tai mana yawa, mun ɗaɗɗaka ta fi ƙarfinmu, a taho. In ba da ibada ba, da me za Allah za ka tunkare shi maka gafara? In ba da irin waɗannan ayyukan ba, da me za ka je ma Allah ya ce ya yafe maka? Da cin abinci ko da yawo ko da surutu, ko da kwalliya ko da kyan jikinka, ko da dangananka ko da kaddarorinka? Wasa kake, kai ma ka san da irin waɗannan ayyukan ne ake samun Allah subhanahu wata'ala ya amshi bawa amsa ta karamci, amsa hannu bibiyu. Allah ya mana tasiri, ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nafilar ranar Alhamis za ta biyo baya da kuma daren Alhamis din, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana jangora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi.